Farin musulmi wani waliyi ne, yana bautan Allah, sai ya yi mafarki ranar ya shiga aljanna, ya ga aljanna, an ba shi aljanna. To sai shi kenan, sai ya farka, sai ya ce shi fa abin da yake nema ba aljanna ba ne, shi abin da yake nema kawai ganin annabi zai sai. To saboda haka ganin annabi ba ganin abu ba ne, ana ganinsa kuma har yau har gobe. Shekaran jiya nan ma wani bawan Allah ya gaya min ya ga annabi. Ana ganinsa, wanda dai suke ce ba ganinsa su ne ba su ganinsa, saboda ba su tarayya da shi. Amma mutan kirki suna ganin annabi. Sharadin haɗa jam'in magariba da lisha shine ruwa in ana yi, ba an yi ruwa ya ɗauke ba. Yawa, ko kuma duhu a gaban garin ƙauye wanda akwai su caɓi, za ka je ka faɗi wani gu daban ba ka sani ba. To da ruwa sai duhu da caɓi. To amma kamar yanzu gurare duk kwanta za a tafi nan, mutum in dai ba ana ruwa ba, ba za a hada ba, don ruksa ne. Yawa, ba suna ba ne, ruksa ne, an maka rangwame ne. To amma ba a yi ruwan ba ka yi, to wannan ya zama ba ka bi rangwame ba kenan. To jiya dai mun karanta Allah ya ce wala tuzakku anfusakum, ku tsarkake, kada ku tsarkake kanku, Allah ne yake tsarkake wanda ya so. Ba za ka ce ni mutumin kirki ba ne. Yawa, saboda haka Ahlus sunan ma da suke faɗi suna ne na jan ra'ayin mutane, su ba mutanen sunna ba ne. Yawa, mutumin sunan annabi ba zai yi halayen da suke ba. Mai mugun hali yaushe zai zo mai yawa? A su dai mutane ne masu neman shugabanci. Yawa, idan an ce mutane masu neman shugabanci ne mun yadda, amma ba su ba mutanen sunan annabi sallallahu alaihi wasallam. Don in ana karanta tarihin annabi duka ba su yi kama da shi ba. Kuma kamar yadda ake ce yawan ta salati annabi, su ba za su. Shekaran jiya nake jin wani su yana tafsiri, wai Allah ya koya musu salati. To har yana faɗan abun nan, sai ya ce yanzu salatin tunjina salatin annabi ne, ai ba salatin annabi ba ne. Wanda muke abin nan muke kafafa da shi a ƙasar nan shi ne Shehu Usman ɗan Fodiyo. To salatu tunjinan nan ita ya kama har ta kai su dukkan ƙololuwan daraja. Yawa, saboda haka wannan faɗin su ne, su ne suka ce su ne mutan sunna, amma ba a samu haka a sabon annabi ba, ko ta biye na mu ba mutum ba ce ni mutumin sunna ne. Yawa, sai dai aikin kirkinka shi zai sa a gani a san lalle kana bin suna annabi. Allah taimake mu. Eh to, saboda in yana saboda tsoron fitina ne, to zai zama bai laifi ba, amma da ya gawa ma'aifin nasa, tun da yake wasici ya musu, ko da ya mutu ko wasici abin zartarwa ne, zai ce baba abin da ka zo, abin da ka mana wasiya da shi, amma wane shi ya tashi akan wasiyanka, kuma uban shi ya san yadda zai yi, in ya so ya ja ra'ayinsa, in ya so kuma in sun ba saba ya ci ne masa oho. Wannan da ka gaya masa da ya fi. Allah ya kiyaye. Sai ta aihu. Idan ta aihu ta gama iddan wancan cikin. In mutumin ya zama sai ya aure ta. Yawa. Sai amma sai ya bata ta haihu don ba zai shafe ta da wannan cikin ba. In an yi auren aka ce wai a rufe asiri, to an tona asiri. Yawa. Sai ta aihu kwata-kwata komai ya bayyana. Cikinta ba komai.
To sai aure ta, auren ya yi.